الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah subhanahu wataala godiya da ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda, a wannan rana ta Laraba, wacce ta yi daidai da ranar 19, a ranar 9 ga watan Almuharram, ranar Tasu'a, 9 ga watan Almuharram, hijira 1448, wanda ya daidai da ranar 24 ga watan 6 2026 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 69 a karatun wannan sura. Da izinin Allah za mu tashi aya ta 115. Muna addu'a ibadun da muka yi a wannan rana ta Tasu'a da wanda za mu yi a gobe da jibi, ga wanda za su yi jibi, Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya sa mun dace, ladan da ake nema a cikin wa'annan ranaku Allah subhanahu wata'ala ya bamu. Wanda zai karanta faɗin Allah ta'ala: wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم.
Allah ta'ala ya ce: wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun inna Allaha bikulli shay'in alim. Malam Gumi, Allah ya shi kansa da rahama, ya ce: summa inna nafsa la tashfaqu ala ma sadara minha min al-mujamala wal istighfar lil aqaribi qabla an-nahy. Yace sannan ita rai za ta cika da tsoro akan abin da ya bijiro daga gare ta na mujamala, wato ƙoƙarin yin mujamala da kafirai, wal istighfar, da kuma neman wato istighfari, neman gafara, lil aqaribi, ga danginsu da suka yi tayi waɗanda suke kafirai, qabla nahyi, kafin a hana. Ayar da ta gabata wadda muka karanta ta yi bayani akan hani game da nemawa kafirai gafara bayan an tabbatar da cewa sun mutu akan kafirci. To an samu wasu sun yi kafin a hana. To kaga rai din za su cika da tsoro. To tunda mu mun nemawa dangin mu gafara kafin a hana, to yaya abin zai kasance? A to abin nan, a to akhadhu bidhalik ala annahu dhanbun am madha yakunu aqibatu dhalik? Shin za a kama su da laifin wannan abin da suka aikata na nemawa dangin su gafara, ko kuma menene ƙarshen al'amarin? Wa qad mata jama'atun minal muslimina qabla an-nahyi an al-istighfari. Kuma da yawa jama'a da yawa daga cikin musulmai sun riga sun rasu kafin a hana nemawa kafirai gafara. Sun rasu suna nemawa iyayensu da kakanninsu gafara. Fama huwa mawqifuhum? To menene matsayarsu ba'da nahyi, bayan an zo an hana? Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya kawo wannan ayar don ya kwantar musu da hankali. To ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum. Allah bai zanto Mai batar da wa'insu mutane ba bayan a baya ya shiryar da su lil Islami, zuwa ga musulunci, hatta yubayyana lahum ma yattaqun, har sai ya bayyana musu abin da za su kiyaye min al'amali, na aiki. Fala yattaquhu, sai ya zama ba su kiyaye wannan abin da Allah ya umarce su su kiyaye ba. To idan suka ƙi yin biyayya, suka ƙi kiyayewa, fa yastahiquna al-idlal, to a lokacin ne za su cancanci a batar da su. Bayan an bayyana musu me za su yi, me za su kiyaye, sun ƙi kiyayewa, to a lokacin sai Allah ya batar da su. Inna Allah bi kulli shay'in alim, lalle Allah masani ne game da dukkanin komai. Wa minhu mustahiqul idlal wal hidayah, daga cikin abin da Allah ya sani shine wanda ya cancanci a batar da shi da kuma wanda ya cancanci a shiryar da shi. Allah subhanahu wataala ya san waɗanda suka cancanci shiriya daga cikin bayinsa, kuma ya san waɗanda suka cancanci bata. Sai zama dangantakar ayar da abin da ya gabace ta, ku riƙa cire ledan nan ta jikin ruwa, wanda yake so a yi mishi talla sai ya kawo miliyan 16 mai ruwan fiya wata, sai a riƙa ɗorawa da rubutun. In ba haka ba, ku cire ledan kawai, a cire ledan, ce tallace ba mu sawa a tele sai an biya. A cire leda sai sun biya masu ruwa, sai a riƙa ajiya da leda, sai su kawo a zuba ma masallaci. A yayin da Allah subhanahu wata'ala ya hana wa muminai su nema wa mushrikai gafara, musulmai kuma sun kasance sun nema wa mushrikan gafara kafin wannan ayar ta sauka. To su sun kasance kafin saukar wannan ayar a can baya suna nema wa iyayensu gafara, maza da mata da sauran dangi waɗanda suka mutu akan kafirci. To lokacin da ayar ta sauka sai suka cika da tsoro na abin da suka aikata a baya. To sai Allah ya kawar da wannan tsoron daga gare su, ya bayyana cewa wato ba a kama mutum da wani abu da ya aikata har sai an bayyana masa abin da ya wajaba ya kiyaye. Idan bai kiyaye ba, sai a kama shi da laifi. Sannan kuma dan a bayyana musu cewa su wa'annan da Allah ya batar suka mutu akan kafirci, batar da su ɗin da Allah ya yi bai zanto ba, bai kasance ba sai bayan da ya aiko musu shirya. Su waɗanda suka mutu akan kafircin wanda aka hana a nema musu gafara, Allah ya batar da su, ya bar su akan kafirci. Hakan bai faru ba sai bayan da ya aiko musu shirya, ya aiko musu annabi, ya zo musu da hanyar gaskiya, ta hanyar abin da Allah ya rakkaza a cikin hankulansu na fahimtar abin da yake shine gaskiya, amma suka gafala daga wannan gaskiyar. Ya kuma bayyana musu abin da za su kiyaye ta hanyar wahayi. Aka samu hujjoji na hankali da hujjoji na nassi sun tabbata, sun yi dandazo a kansu, amma duk da haka ba su yi imani da wa'annan hujjojin na hankali ba, ba su yi imani da wa'annan hujjojin na nassi ba, ba su bi abin da manzanninsu suka zo musu da su ba, suka ƙibin abin da manzanninsu suka zo musu da shi. To sai da hakan ta faru ne sannan Allah subhanahu wataala ya bar su akan kafircinsu, suka mutu akan kafirci. Ma'ana Allah bai bar su akan kafirci ba sai da ya aiko musu manzanni da shari'a suka ƙibi. Da suka ƙibi sai Allah ya bar su akan kafircinsu, sannan suka mutu akan kafirci, sannan kuma ya hana waɗanda suka yi imani nema musu gafara. Shi yasa Allah ya rufe ayar da inna Allah bi kulli shay'in alim. Shi Allah masani ne game da dukkanin komai, shi yake batar da wanda ya so ya kuma ke banci wanda ya so da shirya. Ya ce wa ma kana Allahu liyudilla qauman, Allah bai kasance mai batar da wa'insu mutane ba, ba da idh hadahum, bayan ya shiryar da su, hatta yubayyana lahum ma yattaqun, har sai ya bayyana musu abin da za su kiyaye. Mana baya daga cikin sunnar Allah a tattare da halittarsa, baya daga cikin hikimar Ubangiji da adalcinsa ya batar da mutane bayan ya shiryar da su zuwa ga imani, har sai ya bayyana musu abin da ya wajaba su bari, ya bayyana musu kuma abin da ya wajaba su kiyaye. Idan suka ƙi kiyayewa, to a lokacin da za su cancanci batarwa, a lokacin da za su cancanci uquba, wanda Allah ta'ala ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' Ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ce duk wanda ya saba wa manzan nan da aka aiko masa, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, daga bayan shari'a ta riga ta bayyana gare shi, ya gane gaskiya, ya san mecece gaskiya, amma duk da haka ya saba wa wannan manzan, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi wata hanya wanda ba na muminai ba, ya bi wani tafarki wanda ba na sahabbai ba, ya bi hanyar da ba ita ce hanyar mabiya wannan annabin ba, nuwallihi ma tawalla, to za mu jibintar masa abin da ya jibinta, wa nuslihi jahannam, sannan mu shigar da shi wutar jahannama, wa sa'at masira, kuma ta yi muni ga zama makoma. Allah ya kiyaye mu. Suratul Nisa'i aya ta 115. Sannan Allah ya faɗa a suratul Fussilat aya ta 17 zuwa ta 18, ya ce wa amma samudu fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda fa akhadhatuhum sa'iqatu al'adhab al-hun bima kanu yaksibun wa najayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Amma samudawa, mutanen Annabi Salih, fahadainahum, Allah ya ce mun shiryar da su, mana mun aiko musu Annabi Salih da shirya, fastahabbu al'ama 'ala al-huda, amma sai suka fifita makanta akan shirya, suka zaɓi makanta wanda shine kafirci, suka bar shirya. Fa akhadhatuhum sa'iqatul azabil huni, sai tsawar azaba ta wulakanci ta kama su, bima kanu yaksibun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wa najayna alladhina amanu, kuma muka tseratar da waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, kuma suka kasance suna kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya tseratar da su. Wannan ayoyin suna tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala baya batar da mutane bayan ya shiryar da su, sai ya aiko musu da shiriya, sai ya bayyana musu abin da za su kiyaye. Idan suka ƙi kiyayewa, sannan ya hallaka su. Sai zama a cikin wannan ayar akwai nuna tsanani na abin da ya kamata a mutum kada ya gafala game da shi. Ana son a tsananta wajen nuna maka abin da ya kamata kada ka gafala game da shi, wanda shi ne shi wanda Allah ya shirye da shi zuwa ga musulunci. A duk lokacin da ya tinkari wasu abubuwa da Allah ya hana, to fa ya tinkari hanyar jefa kansa cikin ɓata ne, saboda Allah ya riga ya bayyana masa cewa wannan abun abu ne da ya kamata ka kiyaye shi. An aiko maka manzo ya nuna kaza haramun ne, kaza shirka ne, kaza bid'a ne, kaza wajibi ne. Wa'annan abubuwan ku kiyaye su, abinda aka wajabta ka kiyaye, abinda aka hana ka kiyaye. To a duk lokacin da ka tinkari wani aikin sabo, irin su zina, irin su shan giya ko shan kayan maye, sata da sauran abubuwa irin wannan, to mutum ya riƙa tuna cewa fa yana tunkarar jefa kansa cikin bata ne, tunda an riga an bayyana masa cewa wannan abun abu ne da ya kamata a ce ya kiyaye, kuma gashi yana ƙoƙarin sabawa. Shi yasa mai littafin Almanar, Muhammad Rashid Rida, a littafin sa Almanar yake cewa akhraj Ibn al-Munzir an Abdullah bin Mas'ud kana yaktubu ashabahu kulla ashiyati khamis. Ibn al-Munzir ya fitar da asar daga Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud ya kasance yana yi wa almajiransa huɗuba a kowane yammacin Alhamis. Idan an zo an yi karatu, to sai ya rufe da huɗuba, ya yi musu huɗuba na jan hankali. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce wa almajiransa, faman istata'a minkum an yaghduwa aliman aw muta'alliman falyaf'al. Duk wanda ya samu iko daga cikinku ya kasance malami ko mai neman ilimi, to lallai yayi ƙoƙari ya zama haka. Kowanne daga cikinku yayi ƙoƙari ya zama malami ko kuma mai neman ilimi, ma'ana almajiri. Wala yabdu li siwa dhalik, kada ya riƙa yin ƙoƙari yana sammako domin wani wannan. Yayi ƙoƙari duk yunkurinsa ya zama malami ko almajiri. Fa innal alima wal muta'allima sharikani fil khair. Yace saboda malami da almajiri mai koyan ilimi, to abokanan tarayya guda biyu ne a cikin alkhairi. Su biyun sun yi tarayya a cikin alkhairi. Sai ya ce da su, ayyuhan nas, ya ku mutane, inni wallahi la akhafu alaikum an tu'khadhu bima lam yubayyan lakum, bima lam yubayyan lakum. Yace ni wallahi ba na ji muku tsoro a kama ku da abin da ba a bayyana muku ba. Duk abin da ba a bayyana muku ba, to ba za a kama ku da laifinsa ba. Wa qad qala ta'ala, haqiqa Allah ta'ala ya ce, ma kana Allah liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun.
Allah bai kasance mai batar da wa'insu mutane ba bayan ya shiryar da su har sai ya bayyana musu abin da za su kiyaye. Ma'ana mutum ya yi ƙoƙari ya nemi ilimi, ya san me Allah ya ce a kiyaye, ya san me ya kamata ya yi, me bai kamata ya yi ba, don ya kiyaye. Shi ne abin da yake jan hankalin almajiransa zuwa gare shi. Abin da duk ba a bayyana maka shi ba a lokacin da kake ƙoƙarin neman ilimi, sai ga wani abu bai bayyana a gare ka ba, baka san cewa kuskure ba ne, idan ka aikata shi ba za a kama ka da laifi, saboda kasancewarsa haram ko kasancewarsa wajibi bai bayyana gare ka ba, amma kuma kana ta ƙoƙarin neman sani, kaga a nan ba za a kama ka da laifin wannan abin saboda baka san shi ba. Amma abin da duk kai ƙoƙari ka sani, to sai kai ƙoƙari ka kiyaye shi. In kuma kai zaman ka da jahilci, ka ƙi koyan ilimi, ka ƙi neman ilimi, to baka da hujja ka cewa Allah ai ni ban sani ba. Za a tambaye ka me yasa baka je neman ilimi ba. Shi yasa ya ce ka yi ƙoƙari ka zama malami ko ka zama almajiri. Al'alamatu Sa'di a tafsirinsa shafi na 354 ya ce ya'ani anna Allah ta'ala idza manna ala qaumin bil hidayah, yana nufin idan Allah ya yi wa wa'insu mutane kyautar shiriya, wa amarahum bi suluki siratal mustaqim, kuma ya umurce su su bi hanya madaidaiciya, fa innahu ta'ala yutammimu alaihim ihsanahu, to Allah yakan cikanke musu kyautatawarsa, wa yubayyinu lahum jami'a ma yahtajuna ilayhi, ya kuma bayyana musu dukkanin abin da suke buƙatuwa zuwa gare shi, wa tad'u ilaihi daruratuhum, ya bayyana musu abin da laruransu take kira zuwa gare shi. Fala yatrukuhum dallin, Allah baya barin su a cikin bata, jahilina bi umuri dinihim, Allah baya barin su jahilai game da al'amuran addinin su, zai bayyana musu sai in su ne ba su so su sani ba. Fa fi hadha dalilun ala kamali rahmatihi. As-Sa'di ya ce kaga a cikin wannan akwai dalili da yake nuna kamalar rahmar Ubangiji, kamalar tausayawarsa, wa anna shari'atahu wafiyatun bi jami'i ma yahtajuhu al-ibad, kuma shari'ar Allah cike take da dukkanin abin da bayi suke bukatuwa zuwa gare shi fi usulud dini wa furu'ihi, a cikin usul na addini ɓangaren aqida, wa furu'ihi da kuma ɓangaren da ba aqida ba. Bayi cike suke da bukatuwar wannan, shi yasa Allah ya bayyana musu. Dan haka bayyana mana me za mu kiyaye rahama ce ta Ubangiji, tausayawa ce ta Ubangiji. In Allah ya ga dama sai ya bar mu cikin duhu, ka je ka jefa kanka cikin hallaka baka sani ba. Amma Allah sai ya bayyana mana me za mu kiyaye. Duk abin da aka umarce mu mu kiyaye ɗin nan, to zaka samu aikata shi in wanda aka hana ne hadari ne a gare mu, rashin aikata shi in wajibi ne hadari ne a gare mu. Ashe bayyana mana abin da za mu kiyaye, abin da za mu kiyaye yana daga cikin tausayawar Ubangiji subhanahu wataala. Mai littafin Almanar Muhammad Rashid Rida a tafsirinsa Almanar juz'i na 11 shafi na 50 ya ce yu'khadhu minhu anna ahkam al-islam al-amma allati alaiha madaru al-jaza'i fi al-akhirah. Abinda ake karbowa daga wannan hukunce-hukuncen musulunci wanda suke gamammu, wanda a kansu ne sakamakon lahira yake gudana, wa yukallafu al-amala biha kullu man balagathu, wanda kuma ake kallafawa duk wanda saƙon ya je gare shi aiki da wannan hukunce-hukuncen. In kanat min al-ahkam ash-shakhsiyya allati khutiba biha afradul ummati kulluhum, idan sun kasance suna daga cikin hukunce-hukunce na ɗaiɗaiku wanda aka fuskanci al'umma da wato aka fuskanci al'umma da su ɗaiɗaikunsu, kowanne a karan kansa an umarce shi ya aikata wannan abun ko kuma ya daina aikata wannan abun. Wa yunaffidhuha a'immatuha wa umara'uha fiha, sannan aka umarci jagororin al'umma ta fuskar addini da jagororinsu ta fuskar mulki, su ma kuma su zartar da wa'annan abubuwa. To irin wa'annan hukunce-hukuncen da Allah ya wajabta kiyaye su ga ɗaiɗaikun al'umma, kiyaye su ga malamai, kiyaye su ga shugabanni, Allah ya yi umarni. To wa'annan abubuwa na umarnin, wa'annan abubuwa da Allah yake buƙatar a kiyaye, hiya ma kanat qat'iyyatad dalala bi bayanin min Allah ta'ala wa rasulihi. Yace su ne wanda aka samu hujjar su ta zo yankakkiya da bayani da aka samo shi daga Allah da kuma manzon Allah, wanda suka kasance hujjar su a yanke take. La hujjata ma'ahu li ahadin fi tarkihi, irin hujjar da ba wani da yake da hujjar barin wannan abu, saboda hujjar wato wannan hukuncin abin yana take, Allah ya tabbatar da ita ko manzon Allah ya tabbatar da ita.
Wa anna ma adaha manutun bil ijtihad. To duk abin da ba a samu hujja qarara ba wadda take qat'iyatu subut ko qat'iyatu dalala, ba a samu hujja yankan wanda dalalar ta yankakkiya bace, to manutun bil ijtihad, wannan abu ne da yake rataye da ijtihadi. Faman zahara lahu min nassin dhanni dalala hukmun wa taqada annahu muradullah min al-aya wajaba alayhi ittiba'uhu. Duk wanda ya bayyana gare shi daga wani nassi wanda dalalarsa ba yankakkiya bace, ya kuma kudurce a ransa cewa haka Allah yake nufi, to wajibi ne ya yi aiki da wannan nassin. Wa malla, wanda kuma hakan bai bayyana gare shi ba, fala, ba dole ba ne sai ya yi aiki da wannan nassin. Da haka akwai nusus wanda suke qat'iyyat, wato qat'iyatu dalala, wanda hujjar su a yanke take, nusus ne wanda hujjar su hujja ce yankakkiya. Su irin wa'annan in an gansu an ci karo da su, aiki da su dole ne, saboda hujjar a yanke take daga Allah ko manzon su, kamar ayar Alqur'ani wanda take ɗauke da hujja yankakkiya, ko hadisin manzon Allah ingantacce wanda yake ɗauke da hujja yankakkiya. Akwai kuma wanda zaka samu hujjar akwai ihtimali ko kuma akwai saɓani. To wanda ya gamsu cewa haka abin yake ta hanyar ijtihadinsa, ya fahimci cewa ga abin da ayar take nufi, to sai ya aiki, ya zama dole ya aiki da wannan abin da ya fahimta. Wanda kuma bai fahimci haka ba, bai zama dole a gare shi ba sai ya yi aiki. Wanda shi abin da yake so ya fahimtar da mu kenan. Abin da Allah ya yi umarni a kiyaye ɗin nan, akwai abin da shi a fili yake, irin haramcin zina, haramcin sata, haramcin shan giya, wannan kaga baka buƙatar sai abin nan. Akwai kuma abin da wajibi ne, wajabcinsa a fili yake, irin wajabcin sallah, wajabcin azumi da sauransu. Akwai kuma waɗanda hujjar bata fito ba, an samu saɓani tsakanin malamai, wasu na ganin haramci, wasu na ganin halacci, wasu na ganin karhanci da sauransu. To wannan fage ne na ijtihadi, abin da ka gamsu da shi to shi zaka yi aiki da shi. Ina fata an fahimta. Al-Qurtubi yake cewa a tafsirinsa, juz'i na 8, shafi na 277, ya ce fi hadha adallu dalilin ala anna al-ma'asi idza irtukibat wa intuhika hijabuha kana sababan ila dalala. A cikin wannan ayar akwai hujja cewa su ayyukan sako idan aka aikata su aka keta hijabinsu, to yin hakan yana zama sababin mutum ya fada bata. Kana sababan ila dalalati warrada, wannan yana zama sababan fadawa bata da hallaka. Wasulluman abanna wasullaman ila tarkin rashadi wal huda, kuma yana zama wani tsani na barin shiriya da kuma shiriwa. Ashe wannan tsoratarwa ne ba kankanwa ba. Aikin sabo a duk lokacin da ka aikata shi, to ka riƙa ji a ranka cewa ka keta wani hijabi, kuma ka jefa kanka cikin wani sababi na hallaka, ka jefa kanka cikin wani sababi na bata. Al-Qassab shi ma a tafsirinsa juz'i na 1 shafi na 578, An-Nukat ad-Dalla ala al-Bayan sunan littafin nasa kenan, ya ce hadhihi hujjatun ala al-mu'tazila wadiha. Yace wannan hujja ce akan mu'tazila. Menene matsala? Wannan hujja ce akan mu'tazila da take a bayyane. Idh qad jama'a subhanahu bayna al-idlal wal huda minhu, a yayin da Allah subhanahu wataala ya hada tsakanin batarwa da shiriya cewa duka daga gare shi suke zuwa. Wanda su mu'tazila suna ganin a'a, abin da ya shafi batarwa da shiriya wannan aikin ka ne, ba ruwan Allah. In ka aikata sabo ba Allah ya kaddara maka ba, kai ne ka kaddara abinka, kai ne ka halicci aikinka. To Alqassab yake cewa to kaga wannan ayar hujja ce ga mu'tazila kuma a fili, saboda Allah ya haɗa tsakanin batarwa da shiryarwa cewa duka daga gare shi ne. Waluzumil hujjati lil mudallina aw ko al mudillina ya kamata, lil mudillina al mahdiyyin abinna aw al mahdiyyin fi ayatin wahida. Waluzumil hujjati lil mudallin aw al mahdiyyin fi ayatin wahida muttasilatil ma'ani ba'daha bi ba'd, da kuma lazimta hujja abin nan almudallu wanda aka batar kenan, almudillu mudil wanda ya batar, almudallu wanda aka batar kenan. Waluzumul hujja lil mudallin, Da kuma lazimtar hujja ko lazimta hujja ga waɗanda aka batar da su, ko almudillina wanda suka bata, kowanne kana iya faɗa, wato almudillina wanda suka bata, da kuma lazimta hujja ga waɗanda suka ɓace, awil mahdiyin ko kuma wanda suka shiryu, fi ayatin wahida, a cikin aya guda ɗaya, muttasilatil ma'ani, wanda ma'anoninta suke sade sade da juna, ba'dha bi ba'd, wanda ma'anonin sashen sa yake liƙe da sashi, yake wato bibiyar sashi. Ayar ba a yanke wato ma'anoninta ba, ma'anoni ne masu bibiyar juna suka zo a cikin ayar. Amma a cikin ayar Allah ya lazumta hujja ga waɗanda suke sun ɓata da kuma waɗanda suka samu shiriya. Ya lazumta musu hujjar cewa da ɓata da shiriya duka daga gare shi ne. Amma Allah subhanahu wataala baya ɓatar da wa'insu mutane bayan ya shiryar da su. Ɓatarwar kaga sai jingina wa kansa, shiryar ma sai jingina wa kansa. Allah subhanahu wataala bai kasance mai ɓatar da wa'insu mutane ba, kaga shi yake ɓatar da su kenan, ba da idh hadahum, bayan ya shiryar da su, ya kuma jingina wa kansa shiryar, ci hatta yubayyana lahum ma yattaqun, har sai ya bayyana musu abin da za su kiyaye. Idan ba su kiyaye ba a lokacin sai ya batar da su saboda kin kiyaye dokokinsa. To kaga wannan ayar hujja ce ga Mu'tazila da take nuna cewa wato ainihin shiriya da bata duka daga Allah suke. Inna Allah bi kulli shay'in alim, lalle Allah masani ne game da dukkanin komai. Wannan tazil ne da ya dace da jumlar da ta gabata da kuma abin da ya faru. Shi kuma abin da ya faru na buɗe jumlar da inna, a farkon jumlar aka buɗe ta da inna, wanda yana fa'idantar da tafri'i da kuma ta'lili na abin da jumlar da ta gabata ta kunsa, wanda shine Allah subhanahu wataala baya batar da mutane bayan ya shirye da su har sai ya bayyana musu abin da za su kiyaye. Me yasa? Saboda shi Allah masani ne game da dukkanin komai. A inna Allah alimun bi jami'il ashiya, Allah masani ne game da dukkan komai. La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba wani abu da yake boyuwa a gare shi a ban ƙasa ko a cikin sama. Mai littafin Almanar a tafsirinsa juz'i na 11 shafi na 51 ya ce wa hadha yadullu ala butlan qawli ba'd al-mubtadi'a bil mu'akhazati ala ma yajibu bi hukm al-aqli. Ci kaga wannan ayar tana nuna zuwa ga rushewar fadar wasu yan bid'a ko fadar yan bid'an nan waɗanda suke cewa ana kama mutum da laifin abin da ya saba na abin da hukuncin hankali yake wajabtawa. Akwai 'yan bid'a da suke ganin in dai hankali ya wajabta maka ka kiyaye abu kaza, ko da ba a samu nassi ba, to idan ka saba Allah zai azabtar da kai da wannan. Kun gane abin da suke cewa? In dai a hankalce an gano wannan abin wajibi ne a kiyaye shi, sai kuma ya zanto baka kiyaye ba, baka kiyaye wannan abun ba, to ko da ba nassi sai Allah ya maka azaba akan rashin kiyayewar. Suka ba da misali kasidqi wal amana, kaman gaskiya kamar amana. Wannan a hankalce ko ba nassi kana gane cewa gaskiya abu ne da ya waje ba a kiyaye shi, amana wani abu ne da ya waje ba a kiyaye, ko ba nassi a hankalce kana gane wannan. To sai suka ce irin wannan da irin waɗannan abubuwa da hankali yana gano kyansu ko wajabcin aiwatar da su, in ba a aiwatar ba ko da ba a samu nassi a kai ba, to Allah zai wa mutum azaba akan wannan. To sai malamai suka ba su amsa akan wannan, suka ce eh, hankali yana iya gane kyan abu ko muninsa, amma kallafawa mutum aiki da abu wanda ake gina sakamakon lahira a kansa, wannan baya inganta sai da abin da shari'a ta zo da shi, sai da abin da aka samu dalili na shari'a, kamar yadda wannan ayar take nunawa, hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Wannan bayanin kuma sai ya zama bayani ne shar'antacce, tunda maganin shari'a ake yi, ba wai bayani na hankali ba. Don haka dole sai an samu dalili daga shari'a game da abu. To wannan abin idan ba a kiyaye shi ba a lokacin ne Allah yake azabtar da wanda bai kiyaye ba, ba wai dalili na hankali kadai ba. Alqasimi a tafsirin sa juz'i na 5 shafi na 517 ya ce faɗin Allah inna Allah bi kulli shay'in alim, wannan ta'lil ne lima sabaqa, ay innahu ta'ala alimun bi jami'il ashiya, Allah masani ne game da dukkanin komai, allati min jumlatiha hajatuhum ila bayani qubhi ma la yastaqillu al-aqlu bi ma'rifatihi, Wanda yana daga cikin jimillar abin da ya sani, abin da Allah ya sani shine bukatuwar mutane zuwa ga a bayyana musu munin abin da hankali baya iya saninsa shi shi kadai, sai ya samu taimakon nassi. Fa bayyana lahum dhalik, sai Allah ya bayyana musu irin wannan. Akwai abubuwan da hankalinka ba zai iya gano shi ba, al'amura na lahira, abubuwa na gaibi, hankalinka bai iya gano su, dole kana buƙatar nassi kafin ka san su ka yi imani da su, kama fa'ala huna, kamar da Allah ta'ala ya aikata a cikin wannan ayar. Sannan Allah ta'ala ya ce inna Allah lahu mulku samawati wal ard.
إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah ta'ala ya ce inna Allah lahu mulku samawati wal ard, lalle Allah shine wanda yake da mulkin sammai da ƙasai, yuhyi wa yumit, yana kashewa kuma yana rayawa. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce inna Allah lahu mulku samawati wal ard, lalle Allah shi ke da mulkin sammai da ƙasai, yuhyi wa yumit, yana kashewa kuma yana rayawa. Wa ma lakum ayyuhal mu'minun, kuma ba ku da ya ku masu imani, min dunillah, kuma bayan Allah, wato ai ghairihi, ba ku da wani, wato wani Allah, min waliyin, na wani waliyi, yahfazukum minhu, da zai ba ku kariya daga azabar Allah, wala nasir, kuma ba ku da wani mataimaki, yamna'ukum an darrihi, da zai wato ba ku kariya daga cutarwar Ubangiji da azabtarwansa idan ta tunkaro ku. Wala ya'ti an-nasra wala mu'awana illa minhu, wala ya'ti an-nasru wala al-mu'awanatu illa minhu, nasara ba ta zuwa, haka wani taimako baya zuwa illa minhu, face daga Allah. Li tawajjaha al-mu'minuna ilaihi mutabarri'ina mimma siwa, Allah ya bayyana musu wannan domin mu'minai su fuskanci Allah gadan-gadan, su yi bara'a daga dukkan wani wanda ba Allah ba. Shi yasa ya bayyana musu cewa da nasara da wani taimako duk yana zuwa ne daga Allah subhanahu wata'ala. Sai zama alaƙar ayar da wadda ta gabata, a lokacin da Allah ya umarni a barranta da kafirai, a yi bara'a da kafirai gaba ɗayansu, a nan sai ya bayyana cewa mulkin sammai da kasai nasa ne. Idan Allah ya zamo shi ne mai taimakon ku, to wannan ya nuna ba wanda ya sai cutar da ku kenan. Sannan a lokacin da Allah ya umarci muminai su yi bara'a da mushrikai, to wannan sai zanto ba zai yi kenan su cakudu da iyayensu da 'ya'yansu da danginsu ba, su yi mu'amala wato irin ta addini da sauran mu'amala irin wadda shari'a ta hana da su ba. Saboda wato su wa'annan musulmai ne kafirai, wa'annan kuma kafirai ne, kuma shari'a ta umarci musulmai su yi bara'a da kafirai. Idan sun yi bara'a da su, to su ma kafiran kuma za su ƙaurace, za su yi bara'a da su. To zai iya faɗuwa a cikin zuciyar wani cewa to ai za mu buƙaci wani abu a wajensu, za mu shiga hali na takura. Yawa babansa mai kuɗi ne amma kuma kafiri ne, an ce ya bara'a da shi, kuma zai buƙaci kuɗin da yake wajen babansa ko wajen ɗansa ko wajen ɗan uwansa, zai buƙaci taimakon danginsa a cikin wani al'amari da ya shafe shi, zai nemi taimakonsu, kuma an ce ya yi bara'a da su. To a lokacin da wata buƙata ta taso masa, to ya zai yi kenan? To shine sai Allah ya bayyana musu akan cewa ko da an hana ku ku yi mu'amala da dangin ku kafirai, an hana ku ku yi taimakakeniya da su, to ku sani wannan ba zai cutar da ku ba, domin mulkin sammai da kasai duka na Allah ne. Allah shi yake rayawa, shi yake kashewa, da haka shi zai taimake ku. Idan Allah subhanahu wataala ya taimake ku, ta ba wanda sai ya cutar da ku. Idan Allah subhanahu wataala ya taimake ku, fala yadurrukum an yanqati'u ankum, yanke alaka da za su yi da ku wannan ba zai cutar da ku ba. Ko da sun yanke alaka da ku a matsayin ku na musulmi, su kuma kafirai, wannan yankewar ba za ta cutar da ku ba. Saboda me? Saboda Allah shi yake da mulkin samai da kasai, ba nasu ba ne. Abin da yake cikin sama da ƙasa na arziki da lafiya da kwanciyar hankali da kaza na Allah ne. Idan kun bi shi, to zai lulluɓe ku da wannan rahamar, zai taimake ku ko da su ba su taimake ku ba. Inna Allah lahu mulku samawati wal ard, lalle Allah shi yake da mulkin samai da kasai, ma'ana Allah shi kadai Shi yake da mulkin samai da kasai, ba da abokin tarayya a wajen halittarsa, ba da abokin tarayya a wajen tadabburin, a wajen tadbir ɗinsa, wala tashri'ihi. A wajen halitta Allah ba da abokin tarayya. Ala lahul khalq, halitta gaba ɗaya na Allah ne, shi kaɗai yake yin halitta. Wala tadbirihi, haka wajen gudanar da halittar ba da abokin tarayya. Ba wani da yake kamawa Allah, yake taimakawa Allah wajen gudanar da halittarsa. Haka wajen abin da ya shafi tashri', shar'antawa halittarsa shari'a, aljani da mutum su ne masu shari'a. Wajen shar'anta musu shari'a, Allah subhanahu wataala ba ya da wani abokin tarayya. Shi yasa duk wani da zai zo ya ce ga wani abu ya kirkiro ko ya gano wani abu ne mai kyau da ana iya yi a shiga aljanna, to ya zama abokin tarayya ga Allah a wajen shar'antawa. Shi yasa ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ko kuma suna da wasu abokanan tarayya da Allah ne wanda suka shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai izini ba. Wanda yake nuna shar'antawa ta Allah ce shi kadai, ba wanda ya sai kirkiro wata bid'a ya kira ta addini ko ya kira ta sunna. Yuhyi wa yumit, yana kashewa kuma yana rayawa. A lokacin da Allah ya bayyana iliminsa game da dukkanin komai, ya bayyana cewa shi ne mafi sani game da abin da yake zama maslahar kowa. Allah subhanahu wata'ala ya san abin da yake maslaha ga kowane halitta. Allah subhanahu wata'ala kuma ya san abin da ya shirya wa kowane halitta tun azal, tun kafin ya halicci wannan halittar, to ya san me ya shirya masa na rayuwarsa. Ina jin kamar wani karatu ne yake tashi, wani karatu ne yake tashi. Ya yi haƙuri mana, ya koma waje in karatu zaka, muna karatu kana karatu. Allah subhanahu wata'ala ya san abin da ya shirya wa kowace halitta tun kafin halittar ta zo duniya. Shekara nawa mutum zai yi, wata nawa zai yi, arziki zai yi, ko wato mai arziki ne ko talaka ne, mai mulki ne ko wanda ake mulka ne, malami ne, almajiri ne, min Allah ya sani, Allah ya san wannan. To lokacin da Allah ya bayyana mana wannan a waccan ayar, to sai yake bayyana mana anan abin da yake nuni zuwa ga kuduransa wadda ta kai makura, cewa shi yake da mulkin sammai da ƙasa, da haka shi yake yin tasarrufi da bayansa yadda ya ga dama. Sai kuma ya bayyana mafi girman tasarrufi wanda yake yi, wanda kowa ya sallama, shine kashewa da rayawa. Wannan misali ne kawai. Shi ya kaɗaita da mulkin sammai da ƙasai kuma shi yake sarrafa su. Daga cikin tasarrufin da yake yi da sammai da ƙasai akwai mai kashewa da rayawa. Ba wanda yake mallakar kashewa ko rayawa a hannunsa shi sai Allah. Samarwa da rasarwa duka na Allah ne. Ai Allahu wahdahu yuhyi man yasha wa yumiitu man yasha. Allah shi kaɗai ɗinsa ne yake raya wanda ya so kuma yake kashe wanda ya so. Kamar da Allah ya faɗa a suratul Hadid aya ta 2, lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah shi yake da mulkin sammai da ƙasai, shi yake rayawa kuma shi yake kashewa, kuma shi mai iko ne akan dukkanin komai. Yace kuma wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Kuma ba ku da, ya ku mutane, wani mutum kuma bayan Allah da zai amfane ku, wanda zai jibince ku ya taimake ku. Ba ku da wani wanda ba Allah ba da zai taimake ku ya kare muku wani abu na cutarwa idan ya same ku. Da wannan muke ganin cewa ita wannan ayar mai daraja ta hana wa muminai, ko wa'annan ayoyin sun hana wa muminai nema wa mushrikai gafara waɗanda suka doge akan shirkarsu ko suka mutu a kanta. Kamar yadda ayar ta yi musu bushara cewa baya kama su da istighfarin da suka yi wa 'yan uwansu mushrikai kafin hani ya zo, Allah ba zai kama su da wannan laifin ba. Sannan ya ba su labarin cewa shi yake da mulkin wannan duniyar da wannan kawun ɗin gaba ɗayansa, shi yake mallakar sammai da ƙasai gaba ɗaya. Tun da ko mun riga mun fahimci haka kuma mun gamsu da haka, mun yi imani da haka, to wajibi ne a gare mu mu amsa umarnin Allah. In har mun yarda Allah shi yake da mulkin sammai da ƙasai, shi yake kashewa, shi yake rayawa, shi yake arziktawa, shi yake talautawa, to ya zama dole a gare mu, ya zama wajibi a gare mu mu yi biyayya ga umarninsa. Ya zama wajibi a gare mu mu yi biyayya ga umarnin Allah subhanahu wata'ala Domin mu samu rahamarsa, mu samu yardansa. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce laqad taba Allahu 'alal mu'minin.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرى
Wannan mai rabar wannan.
من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رءوف رحيم.
Samu wani ji na abin ga na yi azumi ban ci abin ji wanda zan sha saboda zuciyata tana tashi.
Allah ta'ala ya ce laqad taba Allahu 'alal nabiyyi wal muhajirin wal ansar الذين اتبعوه في ساعة الأسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wa ghazwatu Tabuk hasalat fi ghayati at-ta'ab wal mashaqqa wal usra wa bu'd al mashaqqa. Yace yaƙin Tabuka ya faru a cikin makurar gajiya da wahala da tsanani da nisan tafiya. Shine ya ce wannan wa bu'd shuqqa, da kuma nisan tazara ta tafiya. Fatahammalaha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam walladhina kharaju ma'ahu. Amma manzon Allah ya jure wa wannan wahalar da tsananin da kuma waɗanda suka fita tare da manzon Allah wannan yaƙi na Tabuka. Fa athabahum Allah bima yufrihu al-quluba, abinna bima yufrihu qulubahum biqawlihi ta'ala. Sai Allah ya sakanka musu da abin da zai faranta zukatansu, ya sakanka musu da faɗinsa laqad taba Allahu ala nabiyyi wal muhajirin. Ma'ana saboda wahalan da suka jure da kuma tsananin da yake cikin yaƙin, amma duk da haka suka jure, to sai Allah ya sakanka musu da wannan ayar cewa haƙiƙa taballahu ay adama taubatahu, Allah ya dawamar da tubansu. Wannan ɗaya ne daga cikin fassara da malamai suka yi, za mu zo mu kawo sauran a nan gaba insha Allah. Haƙiƙa Allah ya dawamar da tubansa alal nabiyyi, akan annabi, wal muhajirin, da kuma muhajirai da suka yi hijira suka dawo Madina, wal ansar, da kuma al ansar mutanen Madina, allazina taba'uhu, waɗanda suka bi manzon Allah yaƙin Tabuka, fi sa'atil usra, a lokacin nan mai tsanani, ai waqtiha, wanda shine lokacin tsanani, wa hiya haluhum fi ghazwati Tabuk, wanda shine halin su da suka samu kansu a yaƙin Tabuka. Kana rajulani yaqtasimani tamratan, har sai da ya zo ya kai matakin da mutum biyu za su raba dabino guda ɗaya saboda tsananin yunwa da kuma ƙarancin abinci. Dabino ɗaya ya yi wa mutum ɗaya yawa, sai dai a ba da dabino ɗaya mutum biyu su raba dabino guda ɗaya. Wal asharatu abin nan ya taqibuna al-ba'ir al-wahida, mutum 10 su suke bin raƙumi ɗaya. In wannan ya hau, wannan ya sauka, wannan ya hau, mutum 10 da raƙumi ɗaya. Washtadda al-harru hatta sharibu al-farth, zafi ya tsananta har sai da suka kai ga shan tumbin ruwan tumbi, amma ruwan tumbi a ba mutum ya sha saboda kishirwa. Min ba'di ma kada yazigu biliya, ya ce bayan har yayi kusa ya karkace, ya ce an karanta da ya'un, akwai wanda suka karanta da ta'un, za mu zo da ƙarin bayani akan wannan insha Allah. Daga bayan wato ya kasance ya wato ya zame ya karkace, menene qulubu fariqin minhum, zukatan wani ɓangare daga cikin su. Ma'ana daga bayan zukatan wani ɓangare daga cikin su yayi kusa ya zame, an ittiba'ihi ila takhalluf, ya zame daga barin bin manzon Allah ya dawo zuwa ga sabawa, kin fita yaƙin tare da manzon Allah, lima hum fihi min shidda, saboda abin da suka samu kansu a ciki na tsanani. Thumma taba Allahu alaihim, sannan sai Allah ya karɓi tubansu bithabat, ta hanyar tabbatar da su ba su zame ba. Innahu bihim ra'ufur rahim, lalle shi Allah game da su mai tausasawa ne mai jinkai.
Alaƙar aya da wanda suka gabata, lokacin da bayani ya gabata a ayoyin da suka gabata game da halayyar munafikai na ƙin fita yaƙin Tabuka tare da manzon Allah, ayoyi a can baya sun yi mana bayani. Sannan Allah ya cirata zuwa ga kasa mana munafikai ɗin zuwa ga munafikan ƙauye da munafikai wanda ba na ƙauye ba. Sannan ya biyo baya da ambatan abin da munafikan suka aikata na gina Masjidud Dirar, masallacin nan da suka gina shi domin cutarwa. Sannan ya ambaci mubaya'ar da muminai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi a wajen jihadi. Allah ya yabe su akan wannan, wanda suka sallama rayuwarsu suka yi wa manzon Allah mubaya'a akan jihadi. Sannan wa annahu yanbaghi an yubayyinu al-mushrikin, da abin da Allah ya umarce su da shi na cewa dole ne su bambance kansu daga mushrikai, su yi bara'a da su, hatta waɗanda suka mutu daga cikin mushrikai to dole su rabu da su ta hanyar barin yi musu istighfari, ta hanyar nema musu gafara, ta hanyar barin nema musu gafara. Wanda suka mutu daga cikin mushrikai dole musulmi su yanke alaka da su, ko gafara ba a yi da su nema musu ba. To sai Allah ya dawo yana ambato mana abin da ya yi saura na yaƙin Tabuka, bayanin da ya saura na yaƙin Tabuka, wanda wannan ayar cikan kewa ce game da abin da ya gabata na maudu'i da wannan sura take bayani a kansa, na karɓan tuban waɗanda ba su fita yaƙin Tabuka ba tare da manzon Allah. A can bayan mun yi wannan bayanin. Wa akharuna murjauna li amrillah, waɗanda su ba su fita yaƙin ba amma suna fata su dace da umarnin al'amarin Allah wanda shine na a karɓi tubansu. Su an jinkirtar da su, ba a bayyana an karɓi tubansu ko ba a karɓa ba. To bayaninsu ya faro a baya, amma sai aka datse bayanin, aka jinkirta bayanin sai da aka zo nan, sannan sai aka ci gaba. Suka ce wannan ya faru ne bisa ga sunna ta Alƙur'ani wajen rabe ayoyi da suke bayani akan maudu'i guda ɗaya. Ayoyi su zo suna magana akan maudu'i guda ɗaya, amma sai a rabe su, sai a yi mai, sai a rabe su, sai a ratso wani bayani tsakankaninsu. Me hikimar yin haka? Suka ce li'annahu adna Allah ya sa'ama tali laha fi salati wa ghairiha, domin wannan shi yafi kusa ga kada wanda yake karanta wa'annan ayoyin ya ji ya kosa da karatunsu a cikin sallah, ko kuma wanda yake karanta su a wajen sallah, kada mutum ya kosa, domin idan ka koro bayani ɗaya, maudu'i ɗaya, ka jima kana yi, sai ka ji ka kosa. To amma idan har za a daina wannan bayanin, a ratso wani bayani kuma a dawo da shi daga baya, sai ka ga kamar an sama maka mai wani sauyi da zai sa ba za ka kosa ba. Wannan salo ne na Alkur'ani. Wa aqwa fi tahdidi dhikra, sannan kuma shi yafi ƙarfi fi tajdidi dhikra, wajen sabantar da wa'azantarwar. Kare zama an yi wa'azin a lokaci guda an ƙare, a bari a karkasa maudu'in ta yadda ko ka dan manta sai a dawo maka da bayanin sai ka tuna. Wa ta'siri fi nafsi, kuma yin hakan zai fi tasiri a ran mutum, saboda bayanin da za a yi maka shi a sake maimaitawa, a dawo da shi a maimaita, to ya fi wa zuciya tasiri fiye da wanda za a yi shi a lokaci guda a ƙare a wuce. In dai har ana maimaita shi a tafi a maimaito shi, to ya fi wa zuciya tasiri. Suka ce wannan shine hikimar da ta sa aka datse bayani akan waɗanda ba su fita yaƙin Tabuka ba, sannan aka dawo kuma da bayani game da su. Laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansar, amma sai aka fara da karɓan tuban annabi da muhajirai da al'ansar wanda su sun fita yaƙin, kafin a zo da bayanin wanda ba su fita yaƙin ba, kafin a zo da maganan tuban wanda ba su fita ba, ba tare da kuma wani uzuri ba, kuma ba tare da sun kasance munafikai ba. To sai aka fara da bayanin karɓan tuban annabi da muhajirai da kuma al'ansar. Ma'ana haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala wato ya arzikta annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ya arzikta su da komawa zuwa ga umarnin Allah. Haka sahabbansa wanda suka yi hijira daga garuruwansu, da mutanen Madina waɗanda suka taimaki addini, suka taimaki muhajirai da suka yi hijira zuwa gare su, duk waɗannan Allah ya yafe musu, ya gafarta musu. Me ake nufi da yafiya da gafara a nan? Malamai su yi maganganu akan wannan. Akwai malaman da suke cewa abin da ake nufi da Allah ya karɓi tubansu, Tuban da Allah ya yi musu ko kuma tuban da Allah ya yi wa annabi da kuma muhajirai da kuma al'ansar. Suka ce wato abin da ake nufi da wannan shine Allah ya karɓi tubansu. Allah ya karɓi tuban annabi, ya karɓi tuban muhajirai da kuma al'ansar, ya gafarta musu zunubansu, ya yafe musu kurakuransu wadda ta faru daga gare su wato a wannan yaƙi na Tabuka ko wani yaƙi ma wanda ba wannan ba. An san cewa abubuwa na kurakurai sun faru a yaƙin Uhud da sauransu, da yaƙin Hunain da sauransu, haka kuma a yaƙin Tabuka an samu wasu abubuwa na kurakurai da suka faru. To duk Allah ya yafe musu wa'annan kurakuran. An gane wannan? An samu kurakurai na kamar nema wa wato abin nan abin da annabi yayi na ƙyale munafikai lokacin da suka zo suna neman a ƙyale su ba sai sun fita ba saboda wani hanzari da suka gabatar. Annabi ya ƙyale su, ya ce to su yi zaman su. A can baya Allah ya bayyana mana wannan, har Allah ya ce afallahu afallahu an kalima azinta lahu. Mun gane? Shi yasa al-Qurtubi a tafsirinsa ya ce qala ibn Abbas, ibn Abbas ya ce kanat at-tawbatu ala an-nabiyyi sallallahu alaihi wasallam li ajali annahu azina lil munafiqina fil qu'ud. Tuban da Allah yayi wa annabi ya faru ne saboda izinin da yayi wa munafikai su yi zaman su. Bi dalili qawlihi subhanahu wa ta'ala qabla dhalik afallahu anka lima azinta lahu. Saboda dalilin abin da Allah ya faɗa a baya ya ce na yafe maka, amma dan me kai musu izini? Wa kanat tawbatuhu ala almu'minin min maili qulubi ba'dihim ila takhallufi anhu. Tuban da Allah ya ce yayi wa mu'minai wannan ya faru ne daga karkatar zukatan sashen su zuwa ga mai kin fita wannan yaƙi, ai ila takhallufi an al-khuruj ma'ahu ila ghazwati Tabuk. Akwai wanda zuciyarsu ta raya musu kada su fita wannan yaƙin tare da annabi, amma daga baya Allah ya ƙarfafa zukatan nasu suka fita yaƙin tare da su. To wannan niyyar da suka yi na kin fita laifi ne, to duk Allah ya yafe musu wannan kuskuren. Akwai wanda suka fassara da wannan. Kun gane ko me Allah yake nufi da ya karɓi tuban annabi da sahabba da muhajirai da al'ansar? Shine na abubuwa da aka samu na wasu kurakurai da suka faru daga gare su. Akwai kuma malaman da suke ganin abin da ake nufi da tuban, suka ce annal maqsuda bi dhikri tauba huna at-tanwih bi fadliha. Abinda ake nufi da karɓan tuban su shine so ake a bayyana falalan tuban kawai, so ake a bayyana falalan tuba, wal haddu ala tajdidiha, so ake azaburar da su game da sabunta tuba. Zuwa ga wannan mai littafin al-Kashaf Zamakhshari ya tafi ya ce taballahu ala nabi, Allah ya karɓi tuban annabi, ya ce ka kaulihi, wannan duk da yake da faɗin Allah li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Wato Allah ya gafarta maka, domin Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubinka da abin da zai zo nan gaba. Da kuma faɗin Allah wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafaran zunubinka. Kaga wannan duk ana umurtar manzon Allah ne ya jaddada tuba. Dan haka zaburarwa ne game da falalan tuba da kuma zaburarwa game da sabunta tuba. Wa huwa ba'sun lil mu'minina ala tauba, sai zama zaburarwa ne ga mu'minai game da yin tuba. Wa annahu ma min mu'minin illa huwa muhtajun ila tawbati wal istighfar, saboda ba wani mumini face yana bukatan tuba, yana bukatan istighfari. Hatta annabiyya wal muhajirin wal ansar, har annabi da muhajirai da al ansar suna bukatan tuba, suna buƙatar Allah ya karɓi tubansu, suna bukatan istighfari. Wa inabatun li fadli tawbati wa miqdariha inda Allah, sannan ana son a bayyana falalan tuba da matsayin tuba a wajen Allah. Wa inna sifatat tawwabin al-awwabin sifatul anbiya, ana so a bayyana sifar masu yawan tuba, masu komawa ga Allah, wato sifa ce ta annabawa. Duk mai tuba to yana tare da wata sifa ta annabawa, saboda yana daga cikin sifar annabawa yawan tuba. Kama wasafahum bis salihin, kamar da Allah ya sifata annabawa da salihai, ya kira annabawa salihai yuzhira fadilatal islam ko fadilatal salah, domin Allah ya bayyana falalar nagarta. Allah ya ce annabawa nagartattu ne dan a bayyana falalar nagarta. Idan ka zama nagartacce to kana tare da wata sifa irin ta annabawa. Da haka shi a nan ba yana da ganin wai sun yi wani laifi ba ne Allah ya ce ya yafe musu. A ba su da laifin komai, amma ana tunatar da su ne matsayin tuba, kuma ana tunatar da su sabunta tuba. Wannan shine magana na biyu, ana fatan fahimta.
Magana na uku shine man yara anna al-murad bit tauba huna dawamuha la asluha. Abinda ake nufi da tuba a nan dawamar tuban, ba wai asalin tuban ba. Wanda shine abin da Gumi ya fassara in ba kuma ta ba yanzu muka yi wannan fassara. Shi abin da Gumi ya tafi a kansa kenan, ana nufin dawamuha, dawamar tuban, ma'ana Allah ya dawamar da tuban. Wa ila hadha al-ma'ana ashara ba'duhum, zuwa ga wannan ma'anar ne wani da wasu daga cikin malamai suka yi ishara da qaulihi, suka yi ishara da faɗin Allah, laqad taballahu 'alan nabi, hakika Allah ya karɓi tuban annabi, ai adama taubatahu 'alan nabi, Allah ya dawamar da tubansa akan annabi, wal muhajirina wal ansar, da kuma muhajirai da kuma al ansar. Wa hadha jawabun amma yuqalu, sai zama wannan amsa ce game da abin da ake faɗa min annan nabiyya ma'sumun min adh-dhanbi, cewa annabi ma'sumi ne daga zunubi, baya zunubi. Tunda ko ma'sumi ne, to kaga ai maganan yayi laifi a ce an gafarta masa ko an karɓi tubansa bai taso ba, sai dai a ce an dawamar da wannan tuban. Wa annal muhajirin wal ansar lam yaf'alu dhanban fi hadhihi al-qadiyya, kuma muhajirai da al ansar a wannan qadiyya ta yaƙin Tabuka ba su aikata wani laifi ba, bal ittaba'uhu min ghairi talathumin, sun bi manzon Allah ba tare da wani wata wata ba. Dan haka saboda wannan dalilin sai muka ce al-muradu bit tawbati fi haqqil jami' dawamuha la asluha. Abinda ake nufi da tuba a haƙƙin duka annabi da muhajirai da al'ansar, abin da ake nufi da Allah ya karɓi tubansu shine ya dawamar da tuban nasu. Wannan shine ra'ayin Gumi, kuma shine ra'ayin wasu daga cikin malamai. Akwai magana na huɗu, su ne wanda suke ganin cewa ambaton annabi da aka yi a nan, laqad taballahu ala nabiyyi, wannan min babit tashrif ne, an ambaci annabi ne a babin girmamawa. Wal muradu qabulu taubatil muhajirin wal ansar, amma abin da ake nufi Allah ya karɓi tuban muhajirai da kuma al ansar domin su ne masu laifi, amma shi annabi baya laifi, ma'sumi ne. Daka ana nufin Allah ya karɓi tuban muhajirai da kuma al ansar fi ma sadara an ba'dihim min dhallat, a tattare da abin da ya faru daga sashin su na talalabiya. وقد وضح هذا المعنى الإمام الألوسي. إمام الألوسي شي haskaka wannan ma'anar, ya ce qala ashabul ma'ani, ashabul ma'ani suka ce al-muradu dhikru at-taubati ala al-muhajirin wal ansar, abin da ake nufi ambatan tuban muhajirai da kuma al-ansar, illa annahu ji'a fi dhalika bin nabiyyi sana tashrifan lahu, sai dai an ambaci annabi dan a girmama muhajirai din da kuma al-ansar, sai aka ambaci annabi tare da su, wa ta'ziman liqadrihim, dan a girmama matsayinsu. Wa hadha kama qaluhu fi dhikrihi ta'ala, suka ce wannan yayi kama da abin da suka faɗa a wajen ambato Allah da aka yi fi qawlihi, a cikin faɗin Allah, fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul, abin da kuka samu na ganima to ɗaya cikin biyar na ganimar na Allah ne da manzon Allah. Kaga an ambaci Allah ne dan a girmama manzon Allah, aka ambaci Allah, amma shi Allah mai zai da ganima? Bai da buƙatar ta, amma sai aka ce fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul zuwa ƙarshe. To suka ce a nan ma abin da ake nufi afa subhanahu an zallatin sadarat minhum yawma Uhud wa yawma Hunain, Allah ya yafe kurakurai da ya faru daga muhajirai da kuma al'ansar, wannan kurakurai da suka ya faru daga gare su a yaƙin Uhudu da yaƙin Hunain, Allah ya yafe, amma an ambaci annabi tare da su, duk da matsalan bata tuban bai shafe shi ba, amma an haɗa shi tare da su domin a girmama su. Kaga maganganu guda huɗu malamai suka yi masu ƙarfi, akwai wani ma wanda ba wannan ba, amma wa'annan kusan su ne wanda aka karfafe su da dalilai, kamar da kuke jin muna kawo dalilan kowanne daga ciki. To amma abin da yake bayyana a gare mu, ra'ayin farko shine zai fi kusa da daidai, domin ayar mai daraja an koro ta ne don a yi bayanin falalar Allah da yawa annabi da kuma muhajirai da kuma al'ansar, a yayin da ya gafarta musu abin da ya faru na kuskure da sakaci daga gare su, na wasu 'yan tuɓa-tuɓai da aka samu sun faru a wannan yaƙi na Tabuka. Wannan tuɓa-tuɓan da suka faru, wannan sun faru ne a tattare da su a bisa ga abin da ɗabi'ar ɗan adam yake hukuntawa. Ɗabi'ar ɗan adam ne a same shi da tuntuɓe, da kuma abin da ijtihadi yake hukuntawa a cikin al'amurra da Allah bai bayyana ba. Al'amuran da Allah subhanahu wataala bai riga ya bayyana su ba, to akan iya yin ijtihadi a dace ko a kuskure. To sai Allah yake bayyana hukuncinsa game da wannan.
Dan haka cewa Allah ya karɓi tuban annabi da muhajirai da al'ansar, wannan baya tauye matsayin manzon Allah da komai, baya kuma tauye matsayin sahabbai masu gaskiyar imani da komai. Cewa an karɓi tuban annabi bisa ga waɗannan abubuwa na misali da Ibn Abbas ya faɗa, wanda Qurtubi ya hakaito cewa yafiya ko kuma dama da ya ba wa munafikai su yi zaman su, Allah ya ce afallahu an kalima azinta lahum, da ire-iren waɗannan wanda ƴan kurakure ne da annabi su bisa ijtihadi, amma kuma sai zama an kuskure irin sakin al'asara ka wato abin nan karɓi fansa a hannun al'asara a sake su, duk wannan su abubuwa ne da annabi ya bisa shawara da kuma ijtihadi. To irin wa'annan sai Allah ya ce ya karɓi tuban annabi, ya yafe masa. Haka su ma al-muhajirun wal ansar, su ma an samu wasu tuba-tubai da suka faru daga gare su a yaƙin Uhud, yaƙin Hunain da sauransu, shi ma Allah ya ce ya yafe musu. Amma sai aka ambaci annabi tare da su, ambaton annabi tare da su don a nuna girman martaban tuban nasu, kuma aka fara ambaton annabin kafin a ambace su daga baya don a nuna girman sha'anin tuban, da kuma a nuna cewa tuba ne da aka yafe musu, wato tuba ne da aka karɓe shi akan dukkanin zunubansu da suka aikata, dukkan zunuban, kamar yadda Allah ya ce ya gafarta wa annabi zunubansa da ya yi da wanda zai yi. To su ma haɗa su da annabin kamar ana alamta musu dukkan laifinsu Allah ya yafe. Annabawa salawatullahi salamuhu alaihim ma'sumun min al-iqrari ala dhunubi kaba'iriha wa sagha'iriha. Allah ya tsare su ba sa yin ikirari akan zunubi, sawa'un manyan zunubai ko ƙananan zunubai. Annabawa ba sa yin ikirari, sukan yi kuskure a mas'ala ta ijtihadi ko wani abu da ya shafi duniya ko wani abu da mas'ala ta ijtihadi, amma ba sa yin ikirari ko su doge akan wa'annan kurakura. Tare da haka labari ya zo daga Allah cewa ya karɓi tubansu. Allah ya bayar da labari cewa ya karɓi tubansu. Wannan tuban yana nuna ɗaukakan darajarsu ne da kuma girmama ladansu, domin Allah yana son masu yawan tuba, Allah yana son masu tsarkakuwa. Tuban annabawa ba tawaya ba ne a haƙƙinsu, bal yana daga cikin mafi girman kamala a tattare da su, domin tuba wajibi ce a tattare da dukkanin halittu. Allah ta'ala ya bayar da labari game da dukkanin annabawa suna tuba, suna neman gafara. Ya ba da misali da annabi Nuhu, lokaci ba zai ba mu kawo misalin ba. Akwai misali game da Annabi Adamu, akwai misali game da annabi Nuhu, akwai misali game da Annabi Ibrahim, akwai misali game da Annabi Musa. Duka suna neman gafara Allah, suna tuba. Annabawa duka suna tuba, suna neman gafara. Tuba daga annabawa da neman gafara da kuma Allah ya bayyana cewa ya gafarta musu, wannan baya nuna tawaya a haƙƙinsu. Yana fata an fahimta. Da haka maganan farko din ita ce tafi ƙarfi. Allah ya yafe musu duk wani abu da ya faru daga gare su na kurakurai. Allah ya yafe wa annabawa, ya yafe wa annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ya yafe wa muhajirai da kuma al'ansar alladhina taba'uhu fi sa'atil usra, wanda suka bi shi a lokacin nan wanda yake mai tsanani, wanda akan wannan gaba za mu tashi idan mun zo darasi mai zuwa insha Allah. Faɗin Allah ta'ala alladhina taba'uhu fi sa'atil usra, za mu ji menene sa'atil usra da kuma irin tsanani da wahala da sahabbai suka sha a wannan yaƙin. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya yafe mana kurakurai, abin da muka yi daidai Allah ya karɓa, kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.